إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Alhamis daren Juma'a. Yau muna 3 ga watan Jimadal Akhira, hijiran manza Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 12 shekara ta 2024. Mun haɗu kamar yadda muka saba a wannan masallaci da ke lamba 1 Ashir Road a rukunin 'yan majalisu a nan unguwar Dosa da ke cikin garin Kaduna a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka mai suna Utruk Atharan Qablar Rahil. Ka bar wani gurbi, wani kyakkyawan ambato, wani aiki wanda zai rinka wanzuwa bayan kai ka mutu. Ma'ana ka gina wani abu na alkhairi gabanin mutuwa ta zo maka. Wannan shine darasinmu na takwas. Wannan shine darasinmu na takwas a cikin littafin, kuma muna cikin bayani akan falala wanda ayoyi da hadisai suka zo suke magana a kai dangane da mutumin da yake da alkhairi irin alkhairin da wasu suke amfana da wannan alkhairi din. Muna na shida wanda ba mu gama shi ba lokaci ya ƙure, wanda malamin sake da wasa'i fi ma yanfa'un nas min asbabi dukhulil jannati wan najati minan nari. Ƙoƙari mutum ya tashi ya aiki, ya ƙoƙari ya fafutuka, ya ga ya aikata wani abu wanda mutane za su rinka amfana da wannan abin har bayan mutuwan shi. Wannan dalili ne ko hanya ce da ke shigar da mutum gidan aljanna, sannan kuma ta kuɓutar da shi daga gidan wuta. To na shidan shine muke ciki, amma muna gaba na ƙarshe, shafi na 12, can paragraph na ukun ƙarshe ko, inda mala ya ce wa an Umar radiyallahu anhu. Kun gani? Shafi na 12. Mala ya ce wa an Umar, an karɓo daga Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Annan nabiya sallallahu alaihi wa sallama su'ila. Sayyidina Umar ya ce lallai an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, aka ce da shi ayyul a'mal afdal, wani aiki ne mafi falala da matsayi da daraja a wurin Allah, wani aiki ne wanda idan mutum ya yi sakamakonsa a ran alkiyama zai gane lalle ya kece sa'a, ya yi nisa kuma yana da ɗaukaka wurin Allah mai girma. Ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa da cewa idkhalika surur ala mu'min, shine ka shigar da farin ciki a zuciyan duk wani mumin. Duk wani abu da za ka yi wanda wake mumini ne yi farin ciki da wannan abin, to ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so kuma ya fi ɗaukaka darajar mutum sanadiyarsa kamar wannan. Sau da wannan shine aikin da aka kawo annabawa masu yi gaba ɗaya, abin da suka zo kenan, liyukhrijakum min adh-dhulumati ila nur. Mutane a cikin fagamniya na kafirci da wahala da kashe kansu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shari'a, sannan ya sauƙaƙe musu shari'ar da ya zo da ita tafi kowace shari'a sauƙi. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Ina fata muna tare. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ya ce ashba'ta jaw'atahu, ka ƙosar da shi daga yunwansa. Yana ba da misalin shigar da farin cikin kenan, misalin wanda ke jin yunwa ka ƙosar da shi, ma'ana ka ba shi abincin da zai ci ko ka ba shi kuɗin da zai sai abincin da zai ci. Au ka sauta ƙuriya menene ƙuriyahu ko kuma ka tufatar da tsaraicinsa. Ina ma'ana tufatar da tsaraicinsa? Ka ba shi tufa na haƙiƙani ya sa ya rufe al'aurarsa. Wannan shine zahira abin da ya fito.
Yana kuma ɗaukan ma'anan yana laifi sai baka fallasa shi ba, sai kai masa nasiha kuma ka roƙa masa shirya. Kun fahimta? Duka biyun nan ma'anan hadisin yana ɗauka. Tufa, in aka ce tufatar da musulmi, ma'ana biyu ne. Na farko shine ka bashi tufafin da zai rufe al'auransa, ya bauta ma Ubangiji, shi ma ya samu mutunci da kamala. Sannan na biyu, idan ka ga yana laifi, ba a so ka bayyana laifin, sai ka rufe laifin, amma kai masa abu biyu. Na farko, kai mishi nasiha ya san cewa yi laifi, abin da yake bai da kyau. Sannan kuma a bayan idan shi ka roki Allah ya shiryar da shi. To in kai wannan, ka rufa ma mumini asiri, kuma ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka daƙile barna. Yana kuma daga cikin fikihun da har yau da yawa har daga cikin masu wa'azi ba su fahimce shi ba. Sai a zo ana wa'azi, ai ta faɗin laifi, ana iri kaza, ana iri. Ai yanzu kana ce musu su gwada ne, kana ce ma wani ne ya gwada, wani ma bai taɓa sanin ana laifin a duniya ba. Bayanin da za ka yi na mummunan sakamakon mai saɓan Allah da fushin Allah da ayoyi da hadisai sun wadatar. Duk wanda Allah ke nufin shi da shari'a, ba abin da zai shiryar da shi kamar Alkur'ani da hadisi, alkitabu was sunna. Duk iya bayaninka, duk iya felekenka, duk salanka, ba za ka yi shiryar da mutum ba. Innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Jama'a, muna tare ko? To saboda haka kar wani ya zo yana laifi ka ce duniya ta lalace, sai ka ɗaura a status ko ka sa a kaza. To ai ka tallata laifin, ka tallata, gaba zai zo ya tuba, kuma ga wancan ya yaɗu. Ko kuma kila shi watsatse ne, amma ƙarƙashin shako ne mai mutunci, la'alla ɗan shi ne, ya Allah iyayen shi ne, la'alla danginsa ne, yanzu su kuma ka yaga musu riga kenan. To ba hikima a ciki. Don haka nan mu ƙoƙari mu gyara, Allah kuma ya taimake mu. Aw qadaita lahu hajatan, ko kuma ka biya masa wata buƙata. Wata buƙata, akwai lokacin da ba kuɗi ba ne zai amfani, la'alla mutuncinka ne kawai ko alfarmanka ko ofishinka zai amfani. Ana samu haka ko ba a samu? Ana samu. Akwai nan aka zo duk kuɗin mutum bai isa ya samu abin nan ba, sai dai a ce kowa ne ya sa baki, ko wanda yake da kaza, ko wanda yake da kaza, duk a shafa, kuma ba wanda yake da requirement ɗin kila sai kai. To a wannan lokacin idan kai amfani da wannan damar ka biya ma musulmi buƙata, to kai kuma Allah ne wanda kai zai biya maka. Wa ya ci riba? Kai ka ci, ko shakka babu. Mun karanta da ku hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Dariqus Salihin, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa in tashi in tafi tare da wani musulmi, in je in biya masa bukatarsa na damuwar da yake ciki, in ba da gudunmuwa na wurin yaye wannan damuwan, shi na fi so fiye da in zauna a masallacin Madina wata guda ina bautan Allah ban fita ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai da ya rantsuwa ma kafin ya faɗi wannan magana. Kaga abu ya girmama. Duk wannan Allah subhanahu ta'ala, kun ga an ce au kaza, au kaza, au kaza, saboda kowa inna sa'yakum la shatta. Damar da Allah ya baka wani bai da irinta. In aka ce ta damar dukiya za a aljanna, wani zai mutu bai taba zakka ba. Da yawan musulmai ma suna mutuwa ba su taba zakka ba. Da an ce dole sai kowa ya kuɗi a duniya, kaga addinin ba zai yi ba. Ko in aka ba wani aikin ƙarfi, sai a ba wani aikin ilimi. In aka ba wani hikima, sai a ba wani karɓan addu'a, wani a ba shi mutunci, wani. To duk inda kake, Allah subhanahu wa ta'ala ya san da kai, kuma ya tanada maka hanyar da zaka je aljanna, sai dai idan mutum bai natsu ya amfani da damar da Allah ya bashi ba. Allah kuma ka ba mu iko. Mala ya ce wa amaran Nabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi yayi umarni. Ga wane yayi umarnin? Liman istata'a an yanfa'a akhahu almuslim bi ayyi wajhin min wujuhin naf'i falyaf'al falyanfa'hu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya umarni ga duk wanda ke man istata'a, yake da iko da dama, an yanfa akhahu muslim, ya amfanar da dan uwansa musulmi, bi ayyi wajhin min wujuhin naf'i, ta kowace irin fuska na fuskan amfani. Kaga sai ba a ce kaman kaza ba, saboda ana so kai ka auna da kanka menene abin da kake ganin za ka iya amfanar da al'umma da shi. Kowa yana da shi, babba da yaro. Kun tuna matar da take share masallaci ko ta sa turare, ta rasu a cikin dare, kuma aka rufe ta ma ba tare da an faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya je ya faɗa, ya ce me yasa ba a gaya mishi ba?
Sai da ya koma kabarinta ya sake tsayuwa ya mata addu'a na musamman. Kaga wannan daraja ne da wasu matan da suka fita daraja ba su same shi ba. Ana fata an fahimta. To shine nan duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni, duk wanda ke da iko ne iya amfanar da musulmi ta kowace irin fuska, ya ce falyanfa'hu, to ya amfanar da shi, kakkai sakaci. Saboda wannan yana nuna maka kai gaggawan yi ne, ba dole sai mutuwa ba. Akwai abin da jiyan nan za ka iya signing a office a ba masallaci kaza, a yi makaza, a yi makaza. Wallahi zuwa gobe sai dai kaga takarda kawai ta sallama, kuma ba ta ran Juma'a ma sai an tashi office za a baka takardan, ko ba za ka koma office ran Monday ba. Suna yi ko ba sa yi? Suna yi ƙwarai da gaske. Abinda mutum, ni na san wanda aka zo ana mai magana ce, a wai gaggawan me ake, ni da zan shekara 10 akan wannan kujeran. Yana ta uku suka hargitso shi malam, suka kora shi gida. Shikenan, dama ne. Shi mumini in ya samu dama bai raina, bai rainawa. Da kaga Allah ya baka dama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kayi kawai kayi, gobe ba taka bace, an jiman ba taka ba ne, yanzu ne, yanzu ne. Allah ta'ala ma shi ma da yanzu yake magana. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum bi dhikrillah. Yanzu lokaci bai ba ku da zukatanku za su yi taushi da ambatan Allah, ku yi abin da ni Allah nake so. To kaga wannan shine abin nufi. Ta ina ne Annabi sallallahu alaihi wannan umarni da cewa in kana da daman taimakon musulmi ka taimake shi? Shine mala ya ce faqala, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man istata'a minkum, duk wanda yake da iko, minkum, daga cikin ku, kusuwa sahabbai masu daraja da dukkan al'ummata. Wannan darajar sahabbai suka fara samunta, amma minkum ya shafi duk wanda zai biyo tafarkinsa a cikin al'ummarsa har a tashi alkiyama. Annabi sallallahu alaihi ya ce an yanfa akhahu muslim, a ina ne an yanfa akhahu ko duk wanda cikin ku ya samu iko ne ya taimaki dan uwansa, falyaf'al, to ya aikata, ka amfane shi. Karka ce zan yi, zan yi. Kaga at-taswif shine jinkiri. Abu zai abin yanzu ka kai shi anjima, ka kwafsa, ka kwafsa. Ko ka samu abin da kake so a asali ka yi asara, saboda da ka yi ɗazu lokacin da ya dace, da yanzu wata maganan ake yi. To amma ka ɗauko abin jiya ka kawo shi yau, ba a san irin wannan. In ka tsara za ka gama nan da wata 3, kawai malam kar ya wuce wata 3, duk kundin balar da za a yi a sallama a wata 3 ne. In ko ya tsallaka, to a goyo shi da wani abin da zai biya bashin asarar da aka yi. Wannan shine musulmi. Haka sabba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rayu, wanda kuma ba su bi su ba haka suka yi ta nadama a zamanin, irin su Uqbah bin Abi Mu'ayth, duk jinkirin aikin alkhairi ya ja aka kashe su a kafirci. Da sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, da suna tare da su Talha bin Ubaidillah da su Az-Zubair ibn al-Awwam. To wannan shine, Allah ka taimake mu. Malai ce wa aujuhun naf'i kathiratun jidda, fuskokin amfani da zaka iya amfanar da mutane da su, kathiratun, suna da yawa, jiddan, matuƙar gaske. Amfanar da mutane, hanyoyin da zaka bi mutane su amfana da kai suna da yawa. Sai mai ce mene? Wali kamali ma ka ko haka ne? Wali ka ina ne wurin? Wali kamali ma kana al'amalu anfa'u lil ibad kana afdalu inda Allah ta'ala. Nan ne ko? Malam ya ce kuma gwargwadon yanda aiki yake da kamala da kuma yanda ya fi amfanar da bayin Allah, to kamar haka nan kuma ya fi falala da daraja a wurin Allah. Kun gane? Ba gane ba ko Aminu? Yanzu idan ka je wurin kwashe ka sai indomin ka da kwai, ka tashe shi kai kadai, kai azumin nafila, kaga ka yi abu mai kyau. To wanda ya samo indomin zai ci, ya ga wani na jin yunwa, ya fasa azumin suka ci tare, ya fi ka daraja, saboda nashi ya fi zama anfa, shi ya ci kuma ya ciyar. Kai ko ka ƙoshi, fatarka ta ƙara sheki. Kun fahimci magana yanzu? Yawwa. To kamar haka nan wanda zai dinga shaƙe akawun ɗinsa da kuɗi, ga mutane na kwana da yunwa, ya tara takardu, bai tara arziki ba. Yana da takardu amma wurin Allah ba mai arziki ba ne. Wanda zai fito da shaƙi tamrin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, ya tsaga dabino biyu ya ba wani ɗaya ci ɗaya, to wannan a wurin Allah ya fi wancan daraja.
Saboda shi wannan ya tara, amma wancan ya aiki, aikin kuma nashi ya amfani. Jama'a, kun fahimta? An gane ko? Yawwa. To shine sai malam a gaba ya ce lidhalika, da wannan ne ya sanya yambagi alal mu'min, ya dace ga duk wani mumini, ya Allah ka sa mu cikin muminai. Me ya dace da shi? An yahrisa alal a'mal, ya kwadaitu akan ayyuka. Wasu irin ayyuka? Kowanne? A'a, allati ya ummu naf'uha wa yukthar, irin ayyukan da amfaninta yake gamewa kuma yake da yawa. Yanzu duk wanda zai sai waya, kawai yakan ba da kuɗi ne amshi wayan? Me yake yi? Sai ya shiga ko ya fara duba kyamara 'yan TikTok, ko ba haka ba ne? Ya duba batiri, ya duba RAM, ya duba ROM, ya duba wane ne resolution, wane ne, wane ne za ta mun ce kai wannan ba za ta yi ba. Ina fata kun fahimta. Saboda amfanin da kake nema la'alla yana da yawa. To shi ma mumin ya dace in ya tashi zai aikin ibada, Aminu, ya duba na farko wanne fi amfani, wanne ya fi amfani, sannan kuma wanne ne in yayi ladansa zai fi yawa. Duk haka mumini yake, haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yake. To wannan shine ƙarshen gaba ta shida. Sai gaba ta gaba na littafin da za mu shiga bayan malam wannan duk falaloli ne kawai idan kun lura. Sai ce to a yanzu kuma kashi na biyu na littafin zai magana ne akan namadhijun lil a'malil muta'addiya an naf. Ga misalai, namadhij shine amsal. Ga wasu misalai za mu kawo na mene? Lil a'mal, na wasu ayyuka ne na musamman, al muta'addiyatun naf'i, wanda amfaninsu yake tashi daga kanka ya je ma wani. Yanzu ba an zaburar da mu mu yi aikin ba? To ga kuma samfurin aikin wanda suka zo daga ofishin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko daga Alƙur'ani mai girma. Kenan a nan mu duba mu gani a ciki duk waɗanda zai kawo, sai kaga in ba ka da wasu kana da wasu, kuma akwai wasu ma. Shi yasa ya ce misalai, saboda kai da kanka za ka yi ƙirƙiro wasu, za ka yi ƙirƙiro wasu. Ina fata mun fahimta. Mala ya ce na farko shine ad-da'watu ila Allah, kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Menene kira zuwa ga Allah? Umarni da kyakkyawa na abin da Allah ya ce a yi, ko da jama'a su ba shi ke burge su ba. Sannan da hani daga me? Mummuna. Wannan shine kira zuwa ga Allah. Kuma wannan addawa na kowa da kowa ne, da malamai da waɗanda ba malamai ba. Haƙƙi ne na dukkanin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda Allah ta'ala da ya tashi magana cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, ku ɗin nan kun kasance, bai cire kowa ciki ba. Sai dai mutane suna karkasuwa ta babin fifiko a cikin da'awa. Wanda Allah ya bashi ilimi mai tarin yawa, to nauyin ya fi hawa kan shi. Wani kuma zai yi ne da dukiya, wani zai yi ne da matsayi, wani zai yi ne da ƙarfinsa, wani zai yi ne da duka abin da aka ambata. Wanda Allah ya buɗe mai ƙofofi uku, in ya tsaya a biyu na ƙasa ne da tawaya a rayuwar shi. Wanda ɗaya kaɗai aka bashi, in ya tsaya ɗayan nan ta wadatar masa, Allah kuma zai mai rahama. Ina fata muna tare. To shine sai malai ce inna da'wata ila Allah, lallai kira zuwa ga Allah, ma'ana zuwa ga addinin Allah, min a'zamil a'mali naf'an lil akharin, yana daga cikin mafi girman aikin da ke amfanar da mutane, yana daga cikin mafi girman aiki. Kai inda ba a umarni da kyakkyawa, ba a hani da mummuna, wallahi da mutane sai sun fi dabbobi barna a doron ƙasa. Wannan shine abin da ya tsaida da adalci, shine abin da yake gyara al'umma, shine abin da yake saisaita al'amuran mutane. Ina fata muna fahimta. To shine sai malai ce falaisa hunaka naf'un muta'addin, babu fa wani amfani wanda yake tashi ya ƙetare kan mai yinsa ya je zuwa ga wasu mutane, ka da'awati ila tauhidillahi, kaman kira zuwa ga kaɗaita Allah. Babu, ba za a taɓa samun aikin da ya fi shi muhimmanci ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi nuna mana cewa ba ma kiran ba, Sanin addinin kansa, manzo Allah sallallahu alaihi ce ba wanda Allah zai buɗe mai ƙofa ya samu sai wanda Allah yake so ji alkhairi. Haka ya faɗa, man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ke son shi da alkhairi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce za a bashi mulki ba, bai ce za a tara mai kuɗi ba, bai ce zai fito gidan ƙasaita ba, sai ce a'a, yufaqihu fid din, Allah zai sanar da shi addini. Allah zai sanar da shi addini. Ma'ana, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake zaɓen manzanni, haka yake zaɓe a cikin al'umma wanda za su yi ma addininsa hidima. Ko kai za ka ba da aiki, sai ka nemi nagartacce kake ba shi. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ne zai ba da ɗawainiyar addinin shi ga wanda ba zaɓaɓɓe ba? Ai walillahi al-mathalul a'la. Ina fata mun fahimci wannan. To shine malaika wannan sai ya ka fara kuma da mafi girma, ya ce ka da'awati ila tauhidillah, kaman kira zuwa ga kaɗaita Allah. Kaga idan za a ƙarar da rayuwa gaba ɗaya ana koyar da tauhidi, to ba a yi asara ba, kuma za a je aljanna. Sannan da za a san komai a rayuwa, a ci nasaran komai na duniya, amma ba a ci nasara a tauhidi ba, to an yi asara. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ku duba ku ga yadda Abi Talib ya kula da shi, ya ba shi kulawa da damuwa tun yana ƙarami har ya girma, har ya zama manzo, amma bai imani da shi ba, ba tauhidi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam haka ya zo kan lokacin da za a cire ransa, hankalin Annabi sallallahu alaihi ya tashi saboda irin gudunmuwar da ya ba addinin nan. Ina tabbatar muku, yanzu an tara duk musulmin duniya ba za su iya ba, ba za su iya ba. Sau da lokacin da kafircin ke amo yake tunkuɗowa, ana ƙoƙarin kashe su Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya a gama da su, shi ya tashi ya ce in dai ina raye ba maƙiyin da ya so gare ka, kuma haka aka yi. To mu yanzu wa yake mana wannan gatan? Waye wanda zai ce ba isa a sace ku ba? Kuma akwai mutane, akwai shugabanni, akwai masu ƙarfin, akwai ƙarfin, akwai komai, amma kuma barnar bata tsaya ba. To amma shi shi kadai haka ya tsaya ma al'umma, ya ce gashi zai zo ya ce ɗana zai wa'azi, kowa ya saurara. Ya gama ya ce to wanda ke ganin zai bi shi ya bi shi, ni dai ba zan bi shi ba. Inda za ka gane addinin zaɓi ne. Ba wannan ba, tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙarami, in ya ga yana wasa cikin yara wanda yake ga za su iya ji mai rauni ko su wahalshe shi, sai ya ɗauke shi daga cikinsu. In zai bacci sai ya je ya duba ina yake kwance. In ya ga inda yake kwance bai masa ba, sai ya ɗauko shi ya kawo shi kan shimfiɗarsa, a nan zai kwana. Yanzu kai wa ke nuna ma addini wannan soyayya? Waye wanda ke ganin zai iya sadaukar da duk wannan saboda addini? To shine ya zo zai rasu, kaga dole akwai damuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana cewa da shi, kalmar shahada kadai nake so ka furta, kaga ita ce tauhidi. Ni kuma zan shiga in fita wurin Allah har sai an ban cetonka ranar alkiyama. Idan ya ji wannan magana, sai ya ji alaman san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai tasiri, zai amsa. Su kuma waɗanda suke jigajigan kafircin suna tsaye a kan shi, sai su ce da shi, a targhabu an millati Abdul Muttalib? Za ka yi bar baya da abun kunya ne, ka kyamaci addinin iyaye da kakanni? Sai giyan mulki ya motsa mai, tunda dama basarake ne. Ƙarshe dai kawai ce ya mutu a wancan addinin da ba na musulunci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la astaghfiranna lak, ni ko zan shiga in fita in ta roƙa maka gafara wurin Allah, malam unha anhu, matuƙar ba Allah ne ya hana ni ba. Ai ko nan take sai ga malaika Jibril daga sama. Allah ya saukar da faɗinsa, innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Shine ya zo, me ya faru? Sai ce masa na Ali bin Abi Talib, idhab fawari abak, je ka turbitse shi a ƙasa kawai, ya zaɓi inda ba mu ba, ba amfani. Duk wannan sarautan, duk wannan mulkin tsawon shekaru ba su yi amfani ba. To ka da'wati ila tauhidillah, kira zuwa ga Allah shine ƙarshe. Wato bari ku ji, tunda kuka ga Allah subhanahu wata'ala na faɗakar da annabawa da manzanni akan tauhidi, to har a tashi kiyama ba wanda zai kuɓuta daga koyar da shi tauhidi, ba wanda zai wuce wannan matsayin. Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da ya ce uzkurni inda rabbika, ko ya gaya ma ɗan gidan yari, ya ce ka gaya, ka tuna ma shugabanka muna nan. Fa ansahu shaitan, ka ji fa Allah da kansa ya ce Shaidan ne ya mantar da Annabi Yusuf, ka ji uzuri daga Allah. Amma tare da haka ya ce falabisa fi sijni biɗa sinin, sai da ya ƙara shekaru 6 ko 7 ko 8 ko 9 a gidan yari. Wannan kalmar kaɗai. Jama'a kun gane? Annabi Musa alaihi salam da aka cewa ya fi kowa ilimi, ya ce ni, kuma gaske ne tun da shi ne annabin lokacin. Amma Allah ta'ala sai da ya jarabe shi, ya ce tafiya nemi wannan ga Hadir ko a jirgi da kaza da kaza. Duk al'amuran tauhidi na ke ƙara tamkewa, saboda ba laifi ba ne in gama garinmu irin mu mun yi, amma su a matsayinsu sai an ƙara ɗaura abin saboda su ne tushen magani. Kun gane? To shine kaddawati ila tauhidillah. Sannan sai na gaba, wa hamlu hammuddin, da ɗaukan nauyi da wahalan addini. Duk wanda kaga ya je aljanna ta hanyar addini, wahala ya sha. Eh, ƙwarai da gaske wahala ya sha. Inda da wanda zai je aljanna bai wahala ba, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kar ku manta, sai da aka fitar da shi daga mahaifansa, sai da aka fasa mishi goshi, aka karya mai haƙora, jini daga saman goshinsa, jini daga cikin bakinsa, har ya rinka cewa kaifa yuflihu qauman shajju nabiyahu. To tun da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da haka bai ja da baya ba, har aka zo Hunain suna sara, ya bige saran, ya kai hari, yana cewa anan nabi la kadhib, ana bin Abdul Muttalib, annabin ne ba ƙarya ba, sadauki kanku, ni ne ɗan gidan Abdul Muttalib, ba mu ba da baya, sai dai mi nasara ko shahada wallahi. Kaga sunnar kenan. To haka ya dinga faɗa. Da ya gama aka zo ana zaman lafiyan, za a zo gidansa ba abinci, sai ya ɗaura dutse a cikinsa malam. Kuma ba babu ba ne, an bayar ne, an ciyar ne. Hamlu hammuddin, damuwansa addini. Me ya kawo, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam farin ciki? Addini ya ci nasara. In kaga hankalinsa a dugunzume, to magana addini ne bata mai rai, duniya kan bata isa ba. To kuma haka dai ya kamata mu zama, duk haka ya kamata mu zama. In abu iyakansa duniya malam, in sun jabar musu zaka gani wanda ya fi su ma bai tsira ba. Amma in addini ne, kakka yadda a fika, dan in aka fi mutum addini to an fi shi a lahira. Sai ya ce wa tablighihi, da kuma isar da addinin, da isar da addinin. Kowa yana da haƙƙi na ya isar. Isarwa, in kai malami ne ka koyar, in kai ba malami ba ne ka taimaki masu koyarwan su kai saƙon. Su sai na Uthman bin Affan malamai ne, ƙarshen malinta ma su zamanin shi aka tattara alƙur'anin da ke hannunmu a yanzu. Shi yasa da ka duba ga birasmi Uthmani lokacin shi. Amma tare da haka bai gamsu ba, sai da ya dinga cincida dukiyarsa yana ba Allah kawai ta wuce can ta jira shi. Sau da ya batta nan 'yan duniya zai bar ma. So nawa mutum ya tara dukiya, 'ya'yan shi suka yi mitin ɗin yadda za su kashe shi? Ko ba a kai nan ba, so nawa mutum ya tara dukiya ta raba mai kan 'ya'ya? Duk kusan wanda ya tara dukiya yana fama da wannan barazanan, illa man rahimallah. Wallahi sai dai wanda Allah ya marhama. Amma in dai zai ka tara dukiya, to haɗuwan kan zuriya kuma sai abin da Allah ya yi. Ballantana da dama ba tarbiyya ake tsayawa a yi shi ka'in da na'in ba, ba su san Allah ba, duk kuɗi suka sani. Su ma sun taso sun ga abin da ka fi ba muhimmanci kenan, dole su fi ba shi muhimmanci. Da ka ba addini da sun fi ba shi. A garin nan fa na taɓa faɗa muku, akwai mutumin da Allah ya ba shi dukiya, ya kira malamin mu yana kuka a cikin gidan shi, ya sauka zai fita, zai tafiya ne, ya manta da briefcase ɗinsa a sama a shi, sai ya koma ta baya ya hau zai ɗauka. Bayan kamar minti 5 ya kama tafiya ya dawo, bai wuce minti 10 sha wani abu ya dawo gidan. Ya noke ya noke ya ji shiru, ya zaga ya shiga ta baya da matan shi, duk da kishin mata fa, da matan shi da 'ya'ya sun haɗu suna tattauna yadda za su kashe shi saboda dukiyarsa yadda za su raba. Da kunnin shi ya ji, shine kulla kan shi a ɗaki, kira malamin namu a waya, ya kira lauyoyin shi, ya kira kaza. To wannan har ya mutu bakin ciki ba zai gogo a zuciyarsa ba, har ya koma ga Allah sun mai tabo. Shi yasa number one abun Allah ya baka dukiya, ka yi project ɗin lahira. Wallahi tallahi kar ka kuskura a naɗe ka yau a likkafani baka gina wani abu a lahira ba. Wannan shine ganganci na yankan shakku da bawa zai a doron ƙasa, ganganci na ƙarshe. Kai aikin nan ko da dukiya ko da lokaci ko da damarka na mulki ko shugabanci, wallahi ka tabbatar kana da wani ajiya wurin Allah.
Saboda duk wanda kake ji a duniyan nan ba fa zai tausaya maka ba, zai tausaya ba. Wanda ya fi kowa tausayi shine wanda zai tsaya ya kuka kan kabarin kai ma addu'a minti 15, minti 15. Shekaran ku 30 kuna tare, wallahi da ƙyar ya maka addu'a minti 15. Ka gaya min abokinka, amininka da ka sani kun daɗe kuna tare, kun rayuwar mutunci, tsakaninka da Allah kwananka nawa rabanka da zuwa kabarin shi kai mai addu'a? Wallahi wani tun da ya mutu kila baka je so uku ba, kuma yanzu shekaran shi 3 kila a kabari. To me mutane za su yi ma? Alaikum anfusakum, haka Allah ya ce. Wal faltanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Me kai shirya ma gobe? Me kai ma kanka? Allah ya ce kowa ya ma kanshi. Amma mu saboda shi ɗaya na danne mu, sai a ce ai in Allah da yara za su yi mana, za su yi maka. Ai tun da ka zo yi da kanka kawai. In sun yi ka samu bonus, in ba su yi ba ka tafi da aikinka. Ba shi kenan ba? Haka Umar bin Abdulaziz ya yi, ya kira 'ya'yan shi, kuma mutane ne suka zo yana jinya, cabinet ɗinsa da suke mulki tare suka ce kai ɗan kasuwa ne muhamshakin mai kuɗi, amma tun da aka baka shugabanci talauci ya same ka saboda ɗawainiyar mutane. Don haka mu mun zo ne da shawara. Ya ce me shawaranku? Suka ce muna so ka sa hannu ne za a ɗibi dukiya daga baitulmali a ba 'ya'yanka da matanka, saboda yanzu kana jinya ƙarfi ya ƙare. Kuma da bai kafin ka zama shugaban nan kana da wadatan da kowa ya san kai mai ƙarfin dukiya ne. Don haka yanzu in ka sauka, wanda ya zo in ba kai bane bai da ikon ya musu. Amma a yanzu kana da daman tasarrufin da bai saba ma Allah ba, kuma mu muka zo da shawaran, ba ra'ayinka ba ne. Saboda sun san halin shi. Ya ce ok, kuna nufin in ɗauki dukiyan musulmi in ba 'ya'yana? Suka ce a'a, muna nufin ka ɗauki dukiyan musulmi ka ba musulmi, don su ma 'ya'yanka suna da haƙƙi, kuma wannan ɗawainiyar da kake na mutane haƙƙi ne na ɗauke nauyin iyalanka. Ya ce haka ne, to amma ku kira 'ya'yana su shigo. Ya tara 'ya'yan a gabansu, ya ce zan mutu kuma ba za ku ga tarin dukiya ba. Ya ce kuma ina sane. Ya ce dalilina shine a gabana kuna nuna muku 'ya'yan arziki ne, amma ni ban san abin da ke zukatanku ba. Fallahu ya tawalla sara'ir, haka ya ce musu. Allah shi ya san me ke ranku. Ya ce abin da na imani da shi shine idan ku ba mutanen kirki ba ne, to ban bar dukiyar da za a saba ma Allah da ita ba. In da ma munafurta na kuke yi, dan in baka yi hankali ba mata da yaya sun iya munafurci malam, sun iya Musa a fuska, Fir'auna a zuci fiye da na kake tsammani. Ya ce idan kuma kun zama salihai, sai ce fallahu ya tawalla salihin, Allah shi ne zai jibinci al'amuranku na nagartattun bayi, ba zai tozarta ku ba. Ya ce su fita. Bai jima ba aka je na kalmar shahada, suna komawa rai halinsa. Mai riwayan hadithin mai kawo asar din ya ce ba a ɗau wasu kwanaki masu yawa ba sai ga 'ya'yan nan suna fitar da kuɗi da dukiya akan raƙuma suna sadaka da ita, duk Allah ya azurta su. Ashe ya nuna cewa mutanen kirkin ne, ya nuna abin da ya faɗa ɗin gaske ne, ba su yi talauci ba ko a bayan shi. To shi ne wannan da malam ya faɗa, ya ce walidhalika, wannan ne ma ya sanya manaha Allahu hadhihi alwazifa, Allah ya kyautan ya bayar da wannan aiki ta umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, da'awa kenan, li afdalil khalqi, ya bayar da ita ga wanda suka fi kowa daraja a cikin halittu, min bani adam, daga cikin bani adam, wa humul anbiya, domin su wanda ya ba waɗannan aiki ko su ne annabawa. Duk mai umarni da kyakkyawa da hani da mummuna aikin annabawa yake yi. War rusul, da jakadu. Annabi mun sha faɗin bambancinsa ko da ar-rasul, annabawa da manzanni. Salawatullahi wa salamuhu alaihim, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su. Wa kadhalika, kamar haka Allah ya sake yin kyautan wannan aiki ta da'awa, man sara ala darbihim, ga dukkan mutumin da ya tafi akan irin hanyarsu da inda suka bi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce, wa man ahsanu qawlan, wane ne yafi kyawun zance, waye yafi kyawun magana, min man da'a ila Allah, fiye da mutumin da ya kira zuwa ga Allah, wa amila salihan, kuma ya aiki mai kyau, wa qala, sannan kuma ya ce innani minal muslimin, lallai ni ina cikin musulmai. Qala Ibn Kathir, ƙarƙashin wannan ayan al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, Allah ya masa rahama, ya ce Faɗin Allah maɗaukin sarki da ya ce wa man ahsanu qawlan, wane ne yafi kyawun zance da kyawun magana, min man da'a, fiye ga wanda ya kira zuwa ga Allah. Ai ya ce abin da ayan ke nufi a wannan gaba, da'a ibadullahi ilaihi, ya kira bayin Allah zuwa ga Allah. Kenan ayan cewa take ba za ka taɓa samun mutumin da ya magana mafi kyawun magana fiye da wanda ya kira mutane zuwa ga Allah ba. Duk duniya ba maganan da ta kai wannan, saboda duk maganganun zaga suna komawa ne ga wahayi. In dai mutanen za a kira zuwa ga Allah, to za ku a ɗauko maganan Allah ne da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ko ba wanda ya isa ya maganan da tafi waɗannan, wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Ina fata mun gane. To in kun kalla da ya muhalli shayi shine ce mimman da'a ila Allah, wanda ya kira zuwa ga Allah, shine abin da malam ke so mu gane. Sannan da Allah madaukin sarki ya ce wa amila saliha, kuma yayi aiki mai kyau, wa qala, sannan mutum ya ce innani minal muslimin, lallai ni ina cikin masu miƙa rayuwa. In za a ce musulmi sai a ce mai miƙa wuya ko? A musulunci shine miƙa rayuwa. Udkhulu fi silmi kafa, duk rayuwarka Allah ke nema. Eh, ba wuya kadai, Allah ya fi ƙarfin wuya. Rayuwarka cokala ke ba Allah. To shine sai ce ai huwa fi nafsihi muhtadin. Abinda Allah ke nufi da cewa wanda ya aiki na ƙwarai kuma ya ce shi musulmi ne, ana nufin huwa fi nafsihi muhtadin, shi a karan kansa mai shiryuwa ne bima ya kulu, da abin da yake faɗa. Bai zama yanda muka faɗa ɗazu, ma'ana zuciyar daban aikin daban, ko furucin daban aikin daban ba. Ko malar riga kenan, mai faɗi ba aiki. Wannan kuma shi fi kowanne bala'i, don yana daga cikin wanda za a fara buɗe gidan wutan jahannama da su ranar alkiyama. Ƙwarai, annan sallallahu ya faɗa, kun manta ne. Mutane uku da za a fara buɗe gidan wuta da su, akwai mutumin da aka ba ilimi bai aiki da ilimin ba. Allah kuma zai ce na baka, zai ce ƙwarai. Me kai? Zai ce ne aiki. Sai a ce ka zabta, ƙarya kake. In kai ƙarya a duniya ba gane ba, nan ba kai ba. In can kai ma jama'a ƙarya, to shi Allah alimun ne bi zati sudur. Ba asaran da ya fi mutum ya ɗauko wannan aikin kuma ba Allah yake nufi ba. Taɓewa lamba ɗaya kenan malam. Duk abin da ɗan adam zai baka, wallahi bai wuce ƙasan kabari. Wanda ya magata iyaka ya sa ka kabari, kwana 3 ya fara mantawa da kai, jimamin ma ya fara fita jikin shi. Malam, baka wasa ba za a kai ka kabari a da a gulma a gidan jana'iza, a gidan zaman makokinka. And so what? So nawa aka yi? To sai kuma waɗannan waɗanda za su yi ma wannan, wai su za ka biye ma? Har wani ya sa ka kana saban Allah, yana hore ma, yana ziga ka a banza malam. Wanda ba zai wuce awa 48 ba, matanka ma ya fara tunanin da zai neme ta. Wallahi tallahi, wani ana jana'izan wani malam zai yi wani na ma matarsa text, ko a ta'aziyya sai ya bata sako. So nawa aka yi? Eh, Imam, haka ne. Wallahi jama'a, ku yi ma Allah aiki. Wallahi tallahi, ku yi ma Allah abin da yake so. Duk inda kake tsammanin za ka samu jin daɗi da walwala, wallahi yana bayan biyayya ga Allah ne. In ko mutum bai samu wannan fahimtan ba, to zai wahala, zai wahala. Waram ala sa'adati jam'u malin, walakin at-taqiyyu huwa as-sa'idu. Idha al-mar'u lam yulbas libasan min at-tuqa yuqallibu 'uryanan wa in kana kasiya. Wa khairu libasil mar'i ta'ati rabbih, wala khaira fi man kana lillahi asiya. Duk mutumin da bai sitirta kansa da tsoron Allah, yayi ma Allah abin da yake so ba, to wallahi tsirara yake tafiya, ko ya fi kowa sa kaya masu tsada da alfarma a doron ƙasa. Kuma ba wai tarin tarkacen duniya shine rabauta ba, ba su ba ne. Ka ga mai tsoron Allah, in kana neman rabautacce to ka sama, ka ƙaro wani, amma ka samu na farko. To shine suka ce mafi alkhairin tufafin da bawa zai sa ma kansa kuwa shine zamto yana ma Allah biyayya. Ya Allah, ka sa mu cikin su, ba dan iyawanmu ba, sai dan taimakonka da rahamarka. Fa nafa'ahu, sai ya zamto wannan maganan da ya da aiki na ƙwarai ya amfane shi. Fa nafa'ahu li nafsihi, ko sai ya zamto ya amfane shi a karan kansa, wa li ghairihi, kuma ya amfanar da waninsa.
Lazimin menene muta'addin ko ya zamto ka ko da yaushe ka lizimci aiki na ƙwarai, kuma aikin ne yana tashi daga kanka wasu masu amfana. Walaysa huwa alladhina ya'muruna bil ma'ruf wa la ya'tun. Wannan ayan ba ta magana akan mutanen da suke umurtan mutane da kyakkyawan aiki amma su ba sa aiki da wa'azin da suke yi. Ya Allah, kai mana tsari, ya Allah. Wa yanhauna 'anil munkar, sannan kuma kaga suna hana mutane mummunan abu. Wa ya'tunahu, amma kuma a bayan fage su suna abin da suke hana mutane. Bal ya ta'ammaru bil khair, sai dai a maimakon haka waɗanda ayan nan ta yabe su, su ne waɗanda suke riko da suke umarni kuma suke riko da abin da yake alkhairi ne. Wa yatruku shar, kuma suke barin sharri. Wa yad'u al khalqa ila al khaliq tabaraka wa ta'ala, kuma suke kiran mutane, al khalq ana annas, suke kiran mutane zuwa ga mahalicinsu tabaraka wa ta'ala, wanda ke da albarka kuma albarkansa ya yawaita. Wa hadhihi, kun ga wannan magana, ammatun fi kulli man da ila khairin, ta game duk wani wanda ya kira zuwa ga alkhairi, ko ba aya ba hadisi, in dai ya ce a yi abu mai kyau, Allah ya bashi matsuguni a cikin wannan ayan. Allah mun gode ma. Wa huwa fi nafsihi muhtadin, amma kuma da sharaɗi ya zamto shi ma a karan kansa mai koyan mai menene, mai ƙoƙarin shiryuwa ne, mai aiki ne da abin da yake hana, yake umurtan mutane, hannuwa da abin da yake hana mutane. Idan mutum bai iya aiki da abin da yake umarni da shi, ya daina sai ya fara aiki da shi, koko zai ya zai yi? Tambaya, fatawa nake nema. Baka ji tambayan ba? Mutum ne yake umurtan mutane da abu mai kyau, shi kuma bai aikatawa. To yanzu ya daina umurtansu da abu mai kyau har sai ya yi aiki da shi ko ya fara aikata sannan ya ci gaba, ko ya zai? Na'am?
Malam, ya ci gaba da yi.
Ya ci gaba?
Wani zai amfani da abin da yake faɗa.
A to in kuma wani ya ga shi gashi da ilimi bai yi ba, ba zai miƙe kafa ya ce an ƙi ba?
Malam, ai ba ka kalli abin da ba ka ji abin da Hausawa suke cewa.
Me Hausawan ke cewa?
Kai amfani da abin da malam ya ce, kai ka aiki da.
To ba na hadisi, kyala ba haushe. Ba haushe kan maci tuwo. Za su ce mai ala gafata malam, sai kuma Allah ya amsa.
Malam, shi ma sai masa nasiha.
Shi ma sai a mai nasiha. To ai yanzu ba na man dalla alal khairi ka fa'ilihi, in yi umarnin wani yana da ladan, to ai kuma zunubin shi ba zai rinka cinye ladan da aka bashi ba.
Amma maganar shi zai yi tasiri shi ma a kan shi.
Maganan shi zai tasiri a kan shi. To bari ku ji wani abokin matakaici. Shi zuwa aka yi duk abin da aka karanta MSS ne a lokacin da ƙuruciya sosai, sai ce wallahi ba za a wuce hadisin nan ba sai an ɗabbaka. Aka zo hadisin jihadi. Ya ce a tafau sai an fito an fara jihadi daga makarantar nan. Aka ce ustaz, ka duba shurut. Ya ce ka fi annabi sanin shurut ne? Ina shurut a hadisin? Kaga ɗan zahiriya na bala'i mana. Eh mana, ai dai wannan hamasan ta hauka da ita ke tasowa, daga baya ne shekaru da ilimi ke gyara tunani. Kaya kaya aka ce to gaskiya dai, kaya kaya aka ce to shi dai in ya zo darasin shi zai bayani. Aka ce to shi kenan. Wani dattijo a masallaci ya ce ku ƙyale shi, ala kai mu darasin. Ashe tarko dattijan ne mai kake ai mai shekaru. Da ya fita an jima kawai sai ya zo ya fara karatu ko sallah zai kira, na manta ɗayan biyu. Sai ya ce assalamu alaikum, ala gafata mala. Ya ce alaikum. Sai ya ce da Allah nan duk an cika masallaci, saboda ka sai irin masu zafin nan kwana so ji ana bambami, in za ka yi bambami sai a kai ta jin abin nan. To amma kuma tana kashe mutum, musamman a midiya, ku ba hankali. Shi ne sai dattijan ya ce masa do Allah, shin kana da aure ne? Ya san gwauro ne dama. Sai ce insha Allah. Ka ji wata tafhimu lam ismul jalala, insha Allah. Sai ce a'a, sai ka ɗabbaka auren nan sannan za ka ƙara mana karatu ka kira sallah. Don haka tun da mun kasa aiki da ayan jihadi, to kai ka fara aiki da ayan aure sai mu dawo mu haɗu. Wallahi kai aje sifikan nan tsab tsab tsab. Tun daga ranar muka samu suna maɗabbaki. Har yanzu akwai sa kan mu Zariya da ma ce an ce maɗabbaki bai so a faɗi sunan, to matsala masa kenan.
Ya ce kana da aure? Ya ce to gaskiya ka sake kuma sai masallaci ya ɗauka Allahu Akbar, irin ya ma namu ai aure kawai. Ai sai aje mic ɗin ya fita. To sai an jima ya kira mita ya ce ya ci gaba, amma dai gaskiya a bi rayuwar nan a hankali, yanda aka ɗibo ta ba za ta biya ba. Jama'a ina fata muna tare. Malai ce fa ahlu yau wato amsan mu abinda malamai ke cewa shine kar mutum ya daina umarni da kyakkyawa da hani da mummuna dan shi bai iya aiki da abin da yake faɗi, amma fa aibi ne na ƙarshe, kuma cuta ne, kuma yana jan azaba. So amma daga cikin fawa'idin da suka faɗa shine Malam Abba Shano ne ya faɗa, shine me zai iya tasiri a kansa. Yanzu kaga maɗabbakin nan ai dalilin da yasa ya sauka kenan misali. Sannan kuma na biyu, yau da gobe za ta kai ga in dai yana yi to akwai abin da koran shi bai so sai ya bar shi, kuma daga nan zai saba kuma ya fara yi domin Allah. To wannan shine.
Wani abu ma don ganin idon mutane ma.
Eh ƙwarai zai hana shi.
Kallon kimarsa.
Kwarai ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Akwai wanda ya dinga cire gulob din masallaci da ɗiba takalma. Aka zo aka yi mitin za a kira 'yan sanda, sai wani daga cike ce an gane shi, aka ce an gane shi, an gane shi. Ya ce kawai mu nemo shi mitin cikin hikima. Aka kira cika ce wallahi mun kula ka fi kowa yawan samun lokaci a area masallacin nan ne. Da aka ake sa da kwamitin lura da takalma da wutan masallaci da janareto. Sannan kuma an yi list ɗin ladanai, ana so ka zo a ladani na uku. Ya ce malam zaulaya na ake, aka ce a'a wallahi da gaske ake. Sai fashe da kuka, ya yi kukan shi makishi, kuma dalilin tuban shi kenan. Daga ladan na uku sai da ya dawo na ɗaya. Ya ce to ai ban iya baka ce shi sa ka saka na uku, ko ya za ka yi in kana yi ana gani. Daga nan takalma suka ɗan zauna lafiya, kuma aka samu yanayi ya canza. Ƙarshe kila da an ba shi kashi zai canza unguwa ne, zai bar nan ne kawai je wani wuri ya ci gaba. To amma kawo shi nan shikenan, shikenan haka ake yi. Yana dai da wahala ne, sai an yi haƙuri. Fa'alu da'wati ila Allah lam yardu li anfusihim an yarau al-gharqa fala yaqdhuhum. Al-gharqa kenan ko? Fa'alu da'wati ila Allah, su masu kira zuwa ga Allah, lam yardu li anfusihim, ba sa yardan ma kansu, an yarau, su ga wani al-gharqa wanda ya nutse a cikin zunubai, fala yaqdhuhum, ba tare da sun mene sun kuɓutar da shi daga zunubin ba. To kaga abin da ke sa ke ta zagin malamai kenan. Kaga babban matsalan kenan da ke sa ake me ke cin mutuncin malamai. Su sun san wannan. Dan siyasa sai zo ya ce maka malami mai hada shi da siyasa. To ka zo da zunubi a siyasan ka, me yasa malami ba zai alaka da siyasa ba? Kuma mun gaya musu daga cikin abin da suka kuskure shine su fa a wautansu fa da gangancinsu tunaninsu, duk wahalar da ake sha wurin koyar da mutane ɗin nan, ba dare ba rana ba ruwa ba sanyi ba zafi, wai in an zo maganan zaɓe a nan kai karkace komai, ba ka da baki ba ka da iko, duk waɗannan jama'an ka tattara ka ba su sayan da suka yi da su, saboda su ne mahaukata lamba ɗaya. Eh, a nan ba mun su kai ba kai ka ji tsaban gidadanci na ƙarshe. Wannan ai rashin tunani ne, rashin tunani ne, rashin tunani ne, san rai ne ƙwarai da gaske. Shi kenan wannan shi ya fi ƙwarai san rai. Na yadda, na yadda. Illa iyaka malamin zai magana ya san ta babin malinta ya shigo, maslahan al'umma ya shigo da shi da maslahan addininsa. Duk abin da ya fita wajen nan bar musu tarkacensu, kana da matsayin da ya fi nasu. Ai malam kana da awa, akwai abin da in ka tuna billahi ladin akwai shugaban duk duniya ba ta ƙasa ba, kai ka san bai kai ka daraja ba. Me shi? Shi fa jama'a suka naɗa shi, kai kuma Allah ya naɗa ka. Shi ne ƙarshen magana. Duk wanda ka gani jama'a suka naɗa shi, kai kuma Allah ta'ala shi ya naɗa ka. To in ko ka san kiman kanka, ya za a yi ka ga wancan waya fi ka? Wallahi tallahi ba wanda ya fi mai da'awa daraja duniya da lahira. Saboda tun da kaga ita ce kujeran annabawa, to an gama kura kujera malam. Sai dai kuma aljanna mun haɗu insha Allah. To da mu da su duk Allah ya sa mu shiga aljanna. Wannan da malai faɗa ya ce masu da'awa ba su yaddan ma kansu su ga wani ya nutse a zunubai ba tare da sun tsiratar da shi sun tsame shi ba. Kaga wannan abu ne mai wuya, musamman sanda zaka kalubalanci mutane. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah zai turo shi ya zo Yi rikici da jama'a, ya kawo abu mai kyau ya busar da mara kyau. Sai da Allah ya ɗauki lokaci yana training ɗin shi, yana gina shi don ƙalubalen ƙalubale ne. Ya ayyuhal muzammil, ka duba suratul muzammil ka gani, tun daga ayan farko har aka rufe ta sallan dare kawai ake. In ka shiga duhu fa, na haske ba zai iya da kai ba. Duk wanda ya shiga duhu aka yi turnuku da shi a dare, billahi lazi san da gari ya waye duk mata ne gabanka, kwantar da hankalinka, ba abin da za su iya. Allah ta ce qumil laila, ba cin nasara, ai ba a gane maci tuwo sai miya ya ƙare. Ka tashi a cikin dare kai sallah, nisfahu, ka sallaci rabi, a winqus minhu qalila, ko ka rage kaɗan. Duk da Allah ya sako nauyin, sai ya nuna meye fa'idan, sai ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Zaka zo da wata magana ne rikita duniya, duk wanda ya ji sai ya girgiza, masoyanka kansu sai sun tsorata, saboda gani za su yi kawai rayuwarka ta zo ƙarshe. So nawa kakan nasiha ji ka ce wane fa ya ji abin da ka faɗa, ko baka ji? Suna yi. Wani ma ya turo maka message, wani ma SSS ne a sa ya bi ka duk inda kake. Yanzu cikin kunnan ma kila kuna nan, duk mun sani, duk kusan da zaka sa kafa suna nan suna bi. Ku ƙirga, amma ku sani kuma Allah zai ƙirga naku. In kuma kuka faɗi abin da ba mu yi ba, mun bar ku da Allah. In kuma abin da mu muka faɗa ne, ku faɗe shi yanda yake, da haka addini ya ce. In kun ga dama ku bar mu, in kun ga dama ku kashe mu, inda za mu za ku zo, shikenan. Amma dai da'awa da yaddan Allah za mu. Kuma suna nan duk inda yanzu muke an ɗiga su, suna bi, suna naɗewa, suna bi. Har a masu dagaggen wandunan da gemu duk an sako su, ku zo mu tafi. Ba dai sunna ba ce? Ku zo ku jin za mu faɗi koma bayanta. In ba maka ba to mu ba mi maka ba. Kuma duk laifin da kake jin Annabi sallallahu alaihi maka, wallahi mun maka shi so dubu. In dai kana jin ba za ka raga mu sunna ba, to kakka raga. In ka raga mana ba mu yafe maka ba, saboda mu muna nan tare da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda zai so mu, ya so mu dan shi ba dan mu ba. Kuma duk wanda zai ƙi mu dan shi, abin da Bahaushe ke cewa wai wa ka fasa, kowa ya a tallan gidansu. Kun fahimci wannan? To ba malamai shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa mene yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minin a'izzatan 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna fillahi lawmata la'im. Allah ta'ala ya jan kunne ya kashe di duk wanda ya ja da baya bar addini na, ya ƙi taimakon addinin nan, ya ƙi yinsa yadda na ce a yi, to ni na halicce shi, ji Allah, kuma da sandu zan zo da wasu mutanen waɗanda ba irinsa ba. Allah na son su, suna son Allah. Allah ce suna jihadi domin Allah, sannan daga cikin tambarinsu ba sa tsoron zargin mai zargi. Karka kuskura wani abu ya sa ka ja da baya akan sunna, wallahi kar ka yi. Kana baya rami za ka faɗa malam. Ka yi haƙuri kawai, wasbir sabaran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Duk cutar da wani zai maka a duniya shi ke ganinta da tsayi, amma a wurin Allah kusa ne, a wurin Allah a kusa ne. Jama'a mun gane wannan? So don haka nan malamai suna magana a duk matakin da maganansu maslaha ne. Jama'a ku fahimci wannan, don ya zama wajibi mu fara muku shimfiɗa tun daga yanzu kafin shekara ta 2007. Don wani na yana tsammanin kawai za mu bar musu jama'a mu duk su kwashe su, su gaya musu abin da ransu ya so. A'a, in ka ji mun yi shiru to ba mu ga barna ba. Shikenan, ku je ku yi ta kayanku, Allah ya taimaka, Allah ya ba mai rabo sa'a. Amma duk wanda zai shiga fagen addini, wallahi ba za mu yi shiru ba. Ba mu yi wannan alkawarin ba, ba mu yi wannan alkawarin ba. Duk wanda zai shiga fagen da mun san wannan saban Allah ne, to za mu gaya mu al'umman Annabi ga inda annabin al'umman ya ce abi. Sannan kuma ba za mu tursasa kowa ba, ba za mu sa mu kowa ra'ayin kowa ba. Amma wai ka ce wai ba za a ce ba, a'a, wallahi baka isa ba, sai an ce. Wallahi tallahi za a ce, wallahi tallahi za a ce, sai dai idan ba Allah ne ya ce a ce ba, ko ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ce a ce ba. Allah kuma kai mana gamdakatar. To sai ce wa menene wala faqidu ko insaniyatihim. Sannan masu da'awa zuwa ga Allah su ne mutanen da ba su rasa ɗan adamtakarsu ba, ma'ana su ne ba su rayuwa irin rayuwar dabbobi. Fatarakul hiyara, ta yanda su ba sa kyala mutumin da ya ruɗe, ya hiduna ani tariq, ya zo ya kauce gabarin hanya bila irshad, ba tare da sun shiryatar da shi ba. Yanzu ka ce malamai su yi shiru, ya za a yi sallah?
Ya za a yi zakka? Ya za a ɗaura aure? Ya mata za su yi haila jini ya rikice su gane yadda za su yi? Duk yadda ka tara haƙƙin Allah, za ka yi ka san me Allah ke so a ciki? Ba zai yiwu ba. To idan za ka yi da mutum kai ka fadan Allah, sai a duniya ne ka ce bai isa ba? A wannan shine ganganci, wannan shine ganganci. Mun faɗa baya an zage mu, duk da an roƙi gafara kuma mun yafe, amma gaba kuma ta kama abin da Allah ya ce, wallahi za mu faɗi. Zagi ba zai taɓa damun mu ba in dai muna da imanin abin da Allah ke so shi muke yi. Mu ba mu da kes da kowa, shi yasa ma muka yafe mu duk wanda ma zai zagin tun kafin yayi. Amma in dai Annabi sallallahu alaihi ya ce nan ne, to wallahi muna wurin, muna wurin nan za mu tare tsab mi zaman mu. Kai da ka zaɓi wani abun sai ka je kai ta tai. Sannan sai ya ce walam yudfinul ilma, sannan ko ba sa ɓoye ilimi saboda kwaɗayi ko tsoro. Ba so ka zama kwaɗaici, ba so ka zama matsoraci. Waɗannan abu biyu suna mai da'awa illa. Kar ka ji tsoron kowa, kuma kar kai kwaɗayi abin hannun kowa, kai kwaɗayi abin da ke wurin Allah. Duk abin da wani zai baka bai kai wanda Allah ya riga ya baka ba. Ko alam takun nutfatan min mani yumna thumma kana alaqa, da kana gudan jini aka mai da kai tsoka, aka yi ma arziki, aka yi maka kaza, aka yi ma kaza. To wani waye kuma zai zo ya maka kwatankwacin wancan? Ba za ka samu ba. Wala auqafu ala anfusihim, sannan kuma wala auqafuhu, kuma ba su tsaida ilimi akan kansu su kadai ba. Dan wani minti 3 to ya haƙuri, bari mu je gaba. Ba su tsaida ilimi akan karan kansu su kadai ba, bal sai dai a maimakon haka duk mutumin da ke da'awa kuma zai yi da gaske, yanda ake so ya zamto shine alqu dathrar raha, sun yi jifa ne da mayafin hutu, sun yakice duk wani abu da ake ce ma hutu, sun yi jifa da shi. Wa nafadu gubaral kasli, suka kakkaba ƙuran gajiya da lalaci. Duk mai da'awa za ka ga mene da wuya ka gan shi yana hutawa, da wuyan gaske. In dai zai yi 100% sai dai hutun ta ratso ta wuce, amma wai ya shantake dan hutu ne shi, a'a, da zai wahalan gaske, zai wahalan gaske. In baka ji shi yana yi ba, to yana ce yana rubutawa, ko yana can yana yi da dukiya, ko yana ce yana kaza. Sannan kuma suka kakkaɓe ƙuran mene kasala, ma'ana ba a samun aljanna da lalaci. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lamal muhsinin. An anfusihim, sun ture mu dukkan kawunan su. Ku duba ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam duk hutun da ya kafin manzanci ya zo ne. Manzancin na zuwa, Allah ta'ala ce ya ayyuhal muddathir, sai ce me? Qum, tashi, hutu ya kare, sai a kiyama mun haɗu. Daga wannan miƙe wanda aka ce mai mahaukaci, ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Da wannan ne aka ce mai mawaki, aka ce mai boka. Allah ma ya fusata ta mai da martani a makonsa, wa ma huwa biqauli sha'ir wa ma huwa biqauli kahin. Aka ce mawaki, Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Suna turowa, Allah na turewa. To haka za a yi ta yi, ba kuma za su daina ba har a tashi kiyama. In dai za ka bi tafarkin shi sai sun ma sharri, keta, mugunta, amma ka kwantar da hankali, kullum su ne kaskantattu, kai ne a sama. Walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ya ce rundunan mu su ne masu cin nasara. Ya Allah, sanya mu cikin su ba dan mun isa ba. A ƙarshe ce wantalaqu fi ko fi khadduhumul haya, sannan kuma sai suka tafi a cikin motsawansu na rayuwa, duk motsinsu na rayuwa, hamilina Nura lil akhirin, za ga suna ɗaukan haske ne suna dakon shi zuwa ga wasunsu. Hamilin shine kaman ka ɗaura abu kafaɗanka kana tafiya da shi. To masu da'awa kullum haske suka ɗauko suna kaiwa mutane, duk inda suka je suna aje shi. Fa'allamul jahil, dan ku gane mala ya ce ta yanda suka koyar da wanda bai sani ba. Wa nabbahul ghafil, wanda ya sani ya rabkana suka faɗakar da shi, suka motsar da gafalalle ya tashi, suka tunasar da shi. Wa menene? Wa haddud dal ko kuma suka shiryar da wanda ya bata, ma'ana suka yi mai bayani, tunda shirya akwai hidayatul tawfiq ko akwai na ad-dalala wal irshad. Duk wannan suna yi ne bi idnillahi, da izinin Allah, tawfiqihi, da kuma dacewarsa. To mu ma Allah ka amsan mana kuma ka datar da mu. Lokaci an ce ya ina ga za mu takaita a nan ko ina so amfani da minti 2 a taƙaice dai. Na ga daban so dai in magana ba, amma dai ya kamata in magana ko minti 2.
Samun maimaicin abin da muka yi mu da ku mutanen Kano. In yi magana ko in muku shiru?
Kafin ka yi magana, malam.
To.
Ai mana abuwa.
Ai kaji.
Yawa da abin da aka yi.
A da sani ban kalle ka ba. To yi nasiha.
Mun ɗauki darasi, kuma Allah da ba za a ƙara ba.
To ai kaji ya gama da ni, yanzu yi shiru kenan, karin ce komai. To zan ba da shawara. Shawara shi ba abu bane. Yawwa, ina ba da shawara ba dan ni Umar Shehu Zaria ba, sai dalla Allah masu ire-iren tunanina, dan ni gaskiya ku haƙuri, tunanina yana da faɗi, kuma na kula mutane da yawa in ina zama da su gaskiya ina ganin tazara tsakanin tunanina da nasu. To kowa kawai nakan bar shi ne a iya inda Allah ya bashi mustawan tunanin shi, amma ni manufata gaskiya in na tasa manufata tafiya nake, ban jiran mutane. So daga ciki masallacin ku ne yana da albarka, kuma kuna ƙoƙari, kuma Allah ya muku albarka, kuma Allah ya ba ku lada, kuma Allah ya muku jagoranci. Ina so na ga ana aiki, Allah ya saka muku da alkhairi, ya ƙara taimakon ku akan abin da kuke yi. Ai ƙoƙari a ƙara kulawa da ɓangaren, musamman abin da ya shafi wuta a masallacin nan. Da Allah ku yi mishi tsari tsari mai kyau, shine kaɗai maganan da zan yi. Saboda daga cikin abin da ne ya haifar mun da tasgaro a baya, na zo liman ya ganni so ɗaya ko so biyu. Na sha zuwa ina sallah a nan wurin ku. Wani lokaci tafiya zan yi, na kan kashe, ga yaran nan sun sani, zan fasa tafiyan saboda zan yi karatu a masallaci. Wani lokaci zan je neman 'yan sulallana ne masu gidan rana, nakan haƙura da su in taho, don wannan ya fi mun su alkhairi. Amma na zo lokaci za mu abu, za ku ga duk recordings ɗin da muke yi yawanci ba dan yanzu muke yin su ba, muna yin su don rayuwarmu ta gaba ne. Shine amfanin recording. Ni ba na recording karatuna dan yanzu da nake rayuwa. Duk recording ɗin nan ina fatan ya amfani ni ran da bana nan ne, ya wakilce ni, ku ji sauti na, ku yi min addu'a. To wannan ya sa yana da kyau duk kusan masallatan da gaskiya muke karatu, ba masallacin da kusan bai da sola, bai da janareto. Kusan dukkaninsu wanda suke bin duk majalis ɗinmu sun sani, musamman na can juma'a ma da muke, hatta wannan ɗinmu mai sunan shi borehole ɗinmu akan sola yake. To a yi ƙoƙari don Allah a yi wannan tsarin, dan daga cikin abin da ya sa na ɗan janyi, kun ga daga cikin hasashe-hasashen shine mun zo masallacin nan, yana ga sanadiyar majalisinmu Malam Nasir Yahaya ya zo masallacin nan, wanda kun san matsayin shi a ƙasan nan. Malam Dr. Suleiman na Sultan Bello ya zo a masallacin nan ya yi jawabin da miliyoyin mutane, miliyoyi wanda ya fi social media zai gani. A masallacin ne ya jawabin da aka samu wannan alkhairin. Ku kuka yi taking credit din. Amma kar ku manta, ko ran da Malam Sultan Bello ke karatu sai da muka kare da tocila. Ban zo in faɗi a speaker ba, amma kun tuna ko lokaci ne mai tsayi. Sannan akwai Dr. Umar Indabawa, wanda shi ke zama akan kujeran malaminmu Dr. Ahmad Ibrahim Bamba a Kano. Kun san Darul Hadith na Tudun Yola. To ya mai nasiha ɗazu a nan. To yana daga cikin mun haɗu da shi a Kano wurin program Africa TV 3, ya gaya mun kwaɗaituwan shi da har nan ya zo ya kawo ziyara ranar bana nan ne da zai nasiha a masallacin nan. To ina so ku kalli matsayin, kak ku ga girman masallacin, tasirin shi fa ya wuce unguwar Dosa, ya wuce duk inda kuke tunani. To da Allah, tunda ka ɗaure ni, ba abin da zan ce, ni ma kuma shi yasa ne shiru na lokacin gama hucewa. Dan Allah ya ƙoƙari a duba wannan ɓangaren, a duba, saboda ni na san zai amfane ku, za ku ji daɗinsa. Saboda ni kun ga zuwa na nan zumunci ke kawo ni fa, ba koyarwa ba, tsakani da Allah. Saboda in koyarwa ne, ba abin da zan karanta a nan wanda Malam Abdulrashid Limami ba zai karanta ba, ko Malam Ma'aruf ba zai karantar da shi ba. Misali nake, kuma su ne wajibinsu don unguwarsu ne. Ni ka akalla akwai kusan kilomita 1 ko da rabi kafin in iso nan. To saboda haka zumuncin nan da Allah ku riƙe shi, ni ma baƙo ne. Kila ma mun gama littafin nan mu tsaya haka ko Malam Ma'aruf? Ba eh? Ba za haka ba? To Allah ya taimake mu, ya ba mu tsawon ran, ya sa mu daɗe muna yi. Eh, a ni baƙo ne. In na ga in ta ƙure sai in kasaru. Ya ka eh, to ai ka ji tsiyan kuma kai ya kai zaka. To shikenan, gaskiya ta shi karatun nan ka ɗora mun nauyi da yawa. To yanzu dai da Allah mu duba wannan ɓangaren, ba ku kaɗai ba, haddani dukkan mu zai yi kyau.
Saboda ɗin da za mu yi bako yanzu, a koda yaushe bako zai iya shigo mana. Yanzu babana da ka faɗa ya kawada, ai Alhamis ɗin da ta wuce war haka ina muke da kai? Muna can masallacin, ni ke karatu, bako aka yi, Associate Professor Dr. Kabiru Askar daga Zaria. Ka ga da bai cina da tsoro nan da nan kenan zai zo a rana. Kun fahimci magana? To da Allah mai clearing duk wannan abun, saboda daga cikin jarabawan da muke shine baki na yawan shigo mana. To da mun yi bakon malamai kuma inda suka fi standard, gaskiya standard shine ƙoƙari da san abun, shi nake nufi. To su muke ba malamai ɗin, saboda su ma malaman samu karsashi. Jama'a, Allah ya muku albarka, Allah kuma ya sa mu gama lafiya insha Allah. Na ga aikin masallaci, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya muku jagoranci a cikin ayyukan da ake yi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.